A fili, a bayyane, a lokacin da mutane suke garjin rana, tsaka da rana. Wal jaishu bi kamalihi yushahiduna, duk sojojin da suke tare da Annabi suna ganin su, ga sunan tahowa. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina azhurihim, ga Annabi zaune a cikin su, shi ma yana ganin su sanda suka taho. Law kana hadha al-amru fihi ribatun lam yakun hakaza jahratan. Da abin nan akwai abin tuhuma a ciki, da akwai wani abu na laifi a ciki, to ba za su yi shi haka ƙarara ba. Ba su taso su kamo hanya tinkis tinkis su nufo inda Annabi yake da sahabbansa da rana tsaka, inda a ce akwai wani abu na rashin gaskiya tare da su. Wala kana yaqdamani ala mithli zalika ala ru'usil ashhad, ba za su taɓa yowa kan mutane gadan-gadan sun san cewa kuma su masu laifi ba ne. Bal kana yakunu hakaza law qaddara khufyatan mastura. Da a ce abin ya faru, to da a ɓoye za su zo, ba za su zo a bayyana kowa yana ganin su ba. Da sai dai su ɓoye, ko dai su zo cikin dare, ko kuma tun daga hanya ma su raba hanya, ko shi ya tsaya can ya ƙi tahowa, ita kaɗai ta taho, ko shi ya ƙara fara tahowa daga baya, ita kuma ta bayyana, ko su bari sai dare ya yi sannan su shigo gari, ta tafi ta tafiyar ta, shi ma ya kama gabansa. Duk da yadda za su ɓadda sawu, da haka za su yi, ai masu hankali ne. To amma kawai su nufo rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam gadan-gadan, yana jan abin hawanta, kuma ya san cewa akwai wani abu tsakaninsu. Wannan ita kanta alama ce da take nuna cewa su ma gaskiya ne, babu wani abu da ya faru a tsakaninsu. فتعين أن ما جاء به أهل الإفك مما رموا به أم المؤمنين هو الكذب البحت. Da wanda ya tabbata cewa abin da waɗannan masu ƙage ‘yan yarfe suka yi wa Ummul Mu'minina yarfe da shi na ƙage na ƙarya, tsantsar ƙarya ce. Wal qawlu zur, magana ce ta ƙarya. War ru'unatul fahishatul fajira, rashin kunya ne wanda yake ya kai matuƙa ga muni da fajirci. Wasafqatul khasira, kuma harƙalla ce wacce take hasararriya da babu riba a cikinta. Saboda haka wajibi ne akan muminai, idan suka ji ana yi wa wani daga cikinsu ƙazafi, to su ƙaryata, su ƙaryata, su kyautata zato, kada su yi saurin yi wa mutum tuhuma alhalin ba su da wata ƙwaƙwarar shaida a kansa. A nan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya yi adafin wa ƙalu hadha ifkun mubin a kan faɗarsa laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, dan ya nuna cewa a shar'anci ana son ka gaggauta ƙaryata maganar. Kada ma ka ce, a to bari in yi bincike, bari in tattambaya, bari in buga ma wani in ji yaya maganar nan take. A'a, da zarar ka ji an faɗi ƙaryar game da shi, abin da ake so kawai ka ce haza ifkun mubin, ƙarya ce kawai wannan. Kada ma ka ce sai ka yi bincike ko ka yi lalube ko ka bi diddigi, kamar ma kai so kake abin ma ya tabbata kenan. To ba amma baka wannan abin nan ba, sana ka ci ka ƙaryata, ka ƙaryata, saboda abin da ka sani game da shi kafin ka ji wannan labari, abin da ka sani game da shi shine gaskiya da amana da san addini da ƙoƙarin bin Allah subhanahu wata'ala da ƙoƙarin kaucewa saɓan Allah. Wannan wani abu ne da kake da yaƙini a kansa, ka gani, ka yi mu'amala da shi, ka san shi haka. Saboda haka wannan yaƙini ne rasikhun fi qalbik. Wannan kuma jita-jita da ake faɗa wani abu ne da bai kai matakin ma azzannu ba, yana matakin ashak ko ma alwaham, bai ma kai matakin da har ma za ka tsaya ka bashi wata kulawa ba. To ta yaya za a yi ka kawar da yaƙinin da yake tare da kai da wani abin da yake jita-jita? Ai inda hankali, al-yaqinu la yazulu bi shakk, shakka ba za ta gusar da yaƙini ba. To shi yasa ana aka shar'anta maka da kaji an faɗi wata magana game da ɗan uwanka wanda ka san shi cewa mutumin kirki ne, baka san shi da wannan ɗabi'un ba, baka taɓa ma kawowa a ranka cewa za a same shi da wannan ɗabi'ar ba, ballantana har ka yi zaton cewa ai wato daman abin da kake tsammani ne. A'a, baka taɓa kawo wannan a ranka ba, sai ka ji ana jifansa da wani abu, to nan take Allah ya baka lasisin ka ƙaryata, ya baka lasisin ka ƙaryata. Ba a ce ka yi bincike ba sai ka gano cewa maganar haka take. Wanda ake cewa ya bincike shine wanda abin ya shafa zai yi hukunci, wanda zai yi hukunci a kai.
Zai yi hukunci, zai akwai abin da zai taɓa shi, to wannan shi aka ce bincike. Amma kai da kawai kana gefe, abun bai shafe ka ba sai dan kasancewarsa kawai dan uwanka ne, to babu dalilin da zai sa zaka ɓata lokacinka kai ta bincike dan ka tabbatar da laifinsa. In yau shugaba ne kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan matarsa ce, kuma aka riga ake yaɗa waɗannan jita-jita a kanta, duk da cewa shi ma a ransa bai yarda ba, bai gaskata maganganunsu ba, to amma akwai buƙatar ya samu wani ƙaƙƙarfan dalili da zai wanke ta, saboda zai ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa, kuma ana kallonsa abin koyi, ana ganin gidansa gida ne mai tsarki wanda za a yi koyi da duk abin da ga yana gudana a gidan. Saboda haka akwai buƙatar a tsaya a bincika. Wannan ta yasa ya tambayi Ali, ya tambayi Usama, ya tambayi Barira, ya tambayi waye, ya tambayi waye. Saboda me? Saboda shi yana da damar wannan, domin akwai buƙatar a tabbatar da me yake faruwa kuma a wanke su. Amma ku mu'mine, abin da aka yi buƙatar ku a nan ku yi shine ku ce hadha ifkun mubin, ƙarya ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba. To wannan shine ladabi, shine tarbiya. Amma abin da zaka ga wasu ƙoƙarin su kawai su bibiyi laifukan mutane, su ba alherin su suke so su gani ba, ba alherin suke so su ji ba, ba alherin su suke so ya yaɗu ba. A'a, su abin da suke so shine su samu laifin mutum su yada. Kullum idan su yana kan abin da mutane suke yi dan su ga wani abu ba daidai ba su yada. To wannan babu shakka ba su tarbiyantu ba da wannan tarbiya da Allah subhanahu wataala yawa mu'minai, ba su tarbiyantu da ita ba. Wani zai fake da aikin jarida, shi ai dan jarida ne, saboda haka neman labari yake. To wannan zamantowa ka dan jarida ba zai zama maka hujja a gaban Allah ba. Ba haka je ka cewa Allah ran da ya tsare ka cewa me yasa ka yada abu kaza, ka yada abu kaza, ka ce Allah ai ni dan jarida ne. Allah baka san ni dan jarida bane? Zaka ga wa Allah haka? Allah ya san kai dan jarida ne, amma dokar ai ta shafe ka saboda kai mumini ne. Kada ku ga abin da waɗanda ba muminai ba suke yi da sunan aikin jarida ku ce za ku kwaikwaye su. Su sun riga sun sadaukar, sun sarayar da rayuwarsu ta lahira, duniyar kawai suka sa a gaba. Amma kai kana tunanin rayuwarka da gamuwarka da Allah. Saboda kakka ce za ka kwaikwaye su, tsaya ka kwatanta gaskiya, ka yi ƙoƙarin in ma wani abu ne aka yada kana son ka faɗi abin da ya faru, to yi ƙoƙari ka samu abin da zai wanke mutum, ka samu abin da zai wanke mutum, sannan sai ka ce an zarge shi da kaza amma ga abin da zai wanke shi, ka ba da labarin da irin wannan siga. To wannan ya fi. Ma za ka ga a yau mutane har Allah Allah suke su riga ba da labari mara kyau, mara daɗi, har mutum rawar jiki yake ka a riga shi, wai in an riga shi shi ba zai samu abin nan ba. Wani ma ya riƙa tutiyar cewa ai ni ne na fara sakin labarin, ni ne a gurin aka sa, ai wani aguna ya ɗauka. To agonka ya ɗauki sharri, duk wanda ya ɗauka agonka ya zama kana da wani kamashinsa kuma ya mutanen da suka ɗauka kuma ya kwamashin da zai ta shigo maka wanda ba na alkhairi ba. Saboda haka a yi ƙoƙarin ɗabbaka irin wannan a rayuwa. Idan kuka ji abin da ake yarfan wani mumini da ka san shi mutumin kirki ne, to yi sauri ka karyata labarin ma. Allah ya baka wannan damar, ya baka wannan damar, kaka ce dan me zan karyata bayan ban yi bincike ba. A'a, Allah bai ce ka yi bincike ba ana ko ya ce cewa walaula in sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Suka ce to wannan adafin da aka yi wannan jumlar akan wannan tashri'un ne li wujubil mubadarati li takdhibi bi inkarihi. Ana baka doka ne cewa kawai kai sauri ka karyata shi, matuƙar dai abin nan ba wai ya zo ne da wata hujja ba kakkarfa. Haka nan wannan ayat tana nuna cewa duk mutumin da zahirinsa adala ne, wato a zahirinsa mutum ne adali, mutum ne na kirki, ba san shi da wata ɓaramɓarama ba, ba san shi da wani rashin gaskiya ba, to abin da ya kamata a yi masa ko da yaushe shine zaton alkhairi. Kuma dukkan musulmi matuƙar ba wani abu ne ya bayyana daga gare shi ba saɓanin haka, to bai kamata a yi masa zaton da ba shi ne ba.
Abinda ya bayyana tare da hujja, wannan shine ba za ka iya kawar da shi ba. Amma abinda bai bayyana ba, to al'aslu shine ka yi masa kyakkyawan zato. Baya kamata ka yi masa mummunan zato saboda wani labari wanda yahtamil wa yahtamil, yahtamilu sidqa wal kadhib, zai iya yiwa gaskiya, zai iya yiwa ƙarya. To wannan ta sa ka kawar masa da adalarsa ko ka ɓata masa sunansa, wannan ba daidai ba ne. Sannan Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Kuma me ya hana ba za su kawo shaidu huɗu ba? Me ya hana ba su kawo shaidu huɗu ba akan wannan kage da suka yi wa Nana Aisha? Fa idh lam ya'tu bishuhada fa ulaika inda Allah humul kadhibun. To tunda har ba su zo da wasu shaida ba, ba su zo da wasu shaidu ba, to waɗannan a wurin Allah su ne maƙaryata. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake ƙalubalantar su, su masu wannan, masu kwaza wannan magana, masu yada wannan ƙarya da jita-jita. Allah ya ce to me ya hana su zo da shaidu guda huɗu waɗanda suke ba da shaidar cewa eh lalle sun gana na Aisha da Safwan ibn al-Mu'attal lokacin da suke laifi, kamar yadda ayatul qadhfi ta baya da muka karanta ta ba da wannan doka, wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Ashe duk sanda mutum ya shirya jifan mutum da irin wannan kasafin, to ya zama na yana da shaidu guda huɗu, yana da shaidu waɗanda suke za su zama cikon na huɗu tare da shi, wanda da duk sun ga abin sanda ya faru, ba wai bayan ya faru a gaya musu ba, ko bayan an kama mutum gasa an kama su amma ba a lokacin ba abin da yake faruwa ba suka zo suka gani. A'a, waɗanda sanda abin yake faruwa suka gani ido da ido. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan sharaɗi ga mutumin da za a yi hukuncin zina, ya sanya sharaɗin shaidu huɗu waɗanda za su gani da ido sanda abin yake faruwa, ba wai su gansu tare ba, ba wai su gansu a lulluɓe ba, ba wai su gansu sun shiga ɗaki sun kulle ba, ba wai su gansu sun riƙo hannu suna tafiya ba, ba wai su gansu sanda aka kama su ba, sun fito an fito da su ko da tsirara suka gansu, ba irin wannan ganin ba. A'a, su gansu ga su nan dumu-dumu, game yadda Bahaushe yake faɗa, dumu-dumu cikin laifin. To kaga wannan irin shaida za ta yi wahalar samu, za ta yi wahalar samu. Dai mutum ba tantirin fasiki ba ne da zai zo tsakiyar hanya ya kwanta da wata sai da kowa ya zo wucewa ya gan shi sanda yake kwance da ita. Dai ba irin wannan tantirin ba, zai wahala. Da ya ji motsi suka tashi suka zazzauna, shikenan, baka da hujjar da za ta ce ka gansu suna kaza. To shi yasa za ka ga duk waɗanda aka yi wa haddi a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba ta irin wannan hanya aka kama su ba, su suka kawo kansu da kansu, suka yi ikirari cewa mun yi kaza. To kuma wanda ya kawo kanshi shi ake yi wa hukuncin in yayi ikirari, ko shi ma mai ikirarin. Ka duba kissar al-Ghamidiyya da kissar Ma'iz, za ka ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓi ikirarin su a karan farko ba ma, sai da ya ta kawar da kai lokacin da Ma'iz yake gaya masa. In ya fito ta nan Annabi ya kau da kansa, in ya fito ta nan ya kau da kansa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cika cewa ko dai ka sumbace ta, ko dai kai kaza, ko dai yana dai ta ƙoƙarin ya dan bashi wata hanya da zai kubuce, ya dage a shi kaza yi. To kaga a nan abin da yake buƙata shine a tsarkake shi kawai. To a nan babu damar a ce to a je ka an yafe maka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya dan bashi wata mafita da zai janye ikirarinsa. Da lokacin da Annabi yake cewa halla qabbalta, halla kaza, da ya ce eh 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 a wannan nake nufi, shikenan Annabi zai ce da shi ya je tuba kada ya sake. To amma ya dage akan wannan. To shi yasa hatta shi ikirarin a ba karan farko lalle za a ɗauka ba, sai an tsaya an tabbatar da cewa mutum cikin hankalinsa yake, ba tilasta shi aka yi ba, tsoro ba ta uwa ba, ba kaza ba kaza ba, sannan a karɓi ikirarinsa. To shi za ga waɗanda aka kama da wannan laifin har aka jefe su ‘yan kaɗan ne. Sannan duk wanda ya kawo kansa shi abin yake shafa, ba zai shafi wanda suka yi tare ba. Ba cewa kai da wa kuka yi, ce ni da wani, a ce a je a zo da shi. Tunda bai kawo kan shi ba, wanda zai kamo shi. Ba cewa a ‘yan hizba ku je ku kamo shi.
Kai da waye waye abokin baɗalar ka? Ya ce ai abokin baɗala ta wani ne. Ce to aje a kamo shi, yan hizba, aje a kamo shi. A bai ka kan shi ba, shi kenan, ƙyale shi, a ƙyale shi. Saboda haka ita shari'a ta musulunci ba wai so ake kullum a samu mutane a yi ta hukunta su dubu-dubu ba. Abinda ake so shine a kawo ƙarshen abin, ta yadda koda yana faruwa ya zanto yana faruwa ne a ɗan wuri ƙuntatacce kuma a ɓoye, ba wai a bayyane ƙarara ta yadda zai zama ya game gari ba, ya zama ado. A'a, saboda haka wannan shine abin nan. Ka manta da hadisin Umayyah ibn Hilal da muka karanta? Ai kaga matar da aka tuhume, mutumin da ya tuhuma a kansa, matar da tashi haihuwa sai ta haifi ɗaka masa, ma ba a ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kamo shi ba, ga hujja ta samu. A'a, to shi yasa Allah ya ce me yasa ba za su zo da shaidu huɗu ba? Ina za su samu shaidu huɗu akan Nana Aisha? Ba za su samu ba, ba su samu ba. Kuma Allah ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, ba ce su je su nemo ba, ba zuwa za ka kana yi kuwa ba, ya kuwa jama'a, akwai wanda ya gani, akwai wanda ya samu, akwai wanda aka yi a gabansa, ya zo za mu je mu ba da shaida. A'a, ya zama na akwai su daman, zuwa za ka kawai ka zo da su. Musulunci ba wai cewa yake ba ka je ka nemo shaidu, a ka je ka zo da su, ka je ka zo da su, dama akwai su kenan, akwai su sun gani, ka zo ka ba da labari, ya ce to je ka zo da sauran, su zo su ba da shaida tare da kai cewa sun gani. Amma in kai kaɗai ne, to ba zuwa za ka kai ta yaɗa labarin ba, kana yi kuwa jama'a, ga wani an same shi kaza kaza, wanda yake da shaida zo ya bayar. A'a, wannan kuma ai yaɗa barnar kake yi, ai shine ba a san ayi abin da bai tabbata ba kuma kana yi kuwa kana sanarwa. Saboda haka Allah sai ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, sai ya ce fa idh lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allah humul kadhibun. To tunda har ba su zo da shaidun ba, ba su zo da shaidun nan guda huɗu ba, to waɗannan a wurin Allah su ne maƙaryata. Waɗannan a wurin Allah su ne maƙaryata. Har aka zo da wata hum damirul hasri dan a tabbatar da cewa ƙaryarsu ta kai ƙarya, ƙaryarsu ta kai matuƙar ƙarya, kamar ma sun dame duk wasu maƙaryata, babu sosai su kaɗai. Amma ce waɗannan in kana neman maƙaryata, cikakkun maƙaryata, to ka samu waɗannan ka gama. Shi ne dalilin kawo hum, ba ce wa ula'ika inda Allahi al-kadhibun ba, sai ka ce humul kadhibun, su ne, kamar babu wasu maƙaryata sai su, don a nuna maka cewa ƙaryar da suka zo da ita ba ƙanƙanuwa ba ce, ƙarya ce da ta sha kera duk wata ƙarya, ta shafe ta dame duk wata ƙarya. Abu Abdullahi al-Qurtubi a tafsirinsa al-Jami' li Ahkam al-Qur'an yana cewa qad ya'jizu ar-rajulu an iqamati al-bayyina wa huwa sadiqun fi qadhfihi. Mutum zai iya yin ƙazafi kuma da gaske abin da ya faɗa ɗin ya gani ya faru, amma kuma zai iya kawo hujja ba, ba zai iya kawo wani wanda zai shaida tare da shi ba, tunda shi kadai ya gani. Walakinahu fi hukmi shar'i wa zahir al-amri kadhibun. To wani amma shi gashi dai a haƙiƙanin al'amari gaskiya ne, amma a gurin shari'a maƙaryaci ne. A gurin shari'a maƙaryaci ne, saboda me? Saboda yayi abin da ba a sa shi ba. A yayin da ya zama shi kadai ne shaidar, babu na huɗu, to shari'a bata ba shi damar ya je ya kwaza labarin ba, sai ya ja bakinsa ya shiru. In wani na kusa da shi ne ya je ya same shi, shi da shi ya masa nasiha, ya ce to kaga ɗazu na ga kuna kaza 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 kaza, kai da shi. Saboda ka kai mai wa'azi ba tare da ka kwaza labarin ba, zai ce ka yi masa ƙazafi. In ka je ka kwaza labarin, ka je kana ta tereransa ko ka buga a shafinka a Facebook, to ka yi masa ƙazafi. Kuma a gurin Allah, tunda ba ka da shaidar da za ka iya kawowa, kai maƙaryaci ne. Kai maƙaryaci ne a zahirin shari'a, ko da kuwa Allah subhanahu wataala ya san gaskiya ka faɗa. Domin shi Ubangiji subhanahu wataala ya sanya hukunce-hukuncensa ne akan zahirin abin da ya bayyana na mutane, ba a ɗora wa mutane bibiyar abin da yake cikin zukata ba. Wannan Allah shi kaɗai yake wannan. A nan duniya da wannan zahirin ake hukunci.
Sai an je lahira ne, to wannan kuma abin da yake ɓoye, to shi kuma Allah subhanahu wataala zai hukunci a kansa. Shi yasa ya zo a cikin Sahih Bukhari, Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: ya ayyuhan nas, innal wahya qad inqata'a wa inna na'khudhukum wa inna ma na'khudhukum al'an bima dhahara lana min a'malikum. Sayyidina Umar ya ce muta ya jama'a, a yanzu wahayi ya yanke, a zamanin khalifancin sa ne. Yace yanzu babu wahayi, ba maganar wahayi, ba a yi wa kowa wahayi inda ba wahayin shaidanu ba, ya yanke. Wa inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara min a'malikum, mu yanzu za mu kama ku da laifin abin da kuka bayyana na ayyukanku, za mu kama ku da laifin abin da kuka riga kuka bayyana na ayyukanku. Faman azhara lana khairan amannahu wa qarrabnahu, duk mutumin da ya nuna shi mutumin kirki ne, to wannan za mu ƙyale shi ya zauna lafiya, har ma mu jawo shi jiki, za mu jawo shi jiki, ba wanda zai taba shi, ba za mu kuma bari a taba shi ba. Walaysa lana min sariratihi shay'un, Allahu yuhasibuhu fi sarirati. Abinda yake zuciyarsa a ɓoye, wannan babu ruwanmu, Allah ne zai masa hisabi akan wannan. Haka Sayyidina Umar yake cewa, wanda ya nuna mana shi mutumin kirki ne, to wannan za mu zauna da shi lafiya, ba za mu bari a taba shi ba, ba za mu taba shi ba, kuma ma za mu jawo shi jiki. Abin da yake a zuciyarsa na ɓoye, wannan Allah ne zai masa hisabi, mu babu ruwanmu. Wa man azhara lana su'an lam nu'amminhu wa lam nusaddiqhu, wanda kuwa ya nuna mana shi mutumin banza ne a zahiri, muka gane a zahirinsa mutumin banza ne, to wannan ba za mu zauna da shi lafiya ba, sannan ba za mu taɓa gaskata shi ba, za mu ba shi amana ba, ba za mu ba shi amana ba, ba za mu gaskata shi ba. Wa in qala inna sariratahu hasana, ko da ya ce shi a zuciya mutumin kirki ne. Ka san wasu suna nan za su riƙa bayyana abubuwa mara kyau, in an yi magana ce shi fa zuciyarsa mai kyau ce, shi fa zuciyarsa tsarkakakkiya ce, fara ce kal. Ya ce maka ai Allah da zuciya yake amfani. To ita shari'a ba wannan take dubawa ba, kuma mu'amalar da musulmi suke yi da ƴan uwansu suna yin su ne akan zahiri, ba akan abin da yake cikin zuciya kawai ba. Al-Qurtubi ya ce malamai sun yi ijma'i ala anna ahkam ad-dunya ala adh-dhahir, hukunce hukuncen duniya, shari'ar duniya ana yin ta ne akan zahiri, abin da ya bayyana. Wa anna sara'ira ila Allah azza wa jal, amma abin da yake cikin zukata wannan yana ga Allah subhanahu wataala, shine zai yi hukunci a kansa. Don haka duk abin da ya bayyana ga alkali daga irin hujjojin da za a kawo a gabansa da irin bayanan da zai samu daga waɗanda ake tuhuma da waɗanda suka ba da shaida, to da su aka ce ya yi hukunci. Idan ya dace, to wannan tawfiki ne daga Allah. In yayi kuskure, Allah zai yafe masa kuskurensa, saboda ya yi aiki da abin da aka sa shi ya aiki da shi, kuma wannan shine hududul istita'ati, shine abin da zai iya yi. Ba a ce ya je ya binciki zukatan mutane ba, dan bai da iko akan wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa la'alla za ku riƙa kawo husumominku a gabana, rigingimunku a gabana, wala alla ahadakum yakunu alhana bi hujjati min ba'dakum yakunu alhana bi hujjati min ba'd. Wani daga cikin ku yafi iya bayanin hujjarsa, ya iya tsayawa gabana ya kawo hujjojinsa taryan taryan, in fahimci cewa eh lalle yana da gaskiya, saboda haka in yi masa hukunci da cewa abu kaza nashi ne ko haƙƙinsa ne ko shine ke da gaskiya. Annabi ya ce to in ya san ba nashi ba ne ya karɓa, ya karɓi wuta. Saboda shi hukuncin alƙali ba zai halatta maka abin da ba naka ba, ba zai maida maka haƙƙin wani ya zama naka ba. Ko da zai ce je ka eh naka ne saboda hujjojin da ka iya kawowa a zahiri ya yarda da su, to wannan ba shi zai halatta maka abin tsakaninka da Allah ba. Allah ya ce wa ula'ika inda Allah humul kadhibun. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa al-qadhifu kadhibun, mutumin da yayi kazafi makaryaci ne. Walau kana qad qazafa man zana fi nafsi al-amri, koda kuwa mutumin da yayi wa kazafi yayi zinar da gaske, to makaryaci ne. Li'annahu akhbara bima la yahillu lahu al-ikhbaru bihi wa takallafa ma la ilma lahu bihi.
Saboda ya ba da labarin abin da ba a halatta masa ya ba da labari ba. An ba shi damar ya ba da labarin abin idan yana da shaidu guda huɗu da ya tanada, wanda za su haɗu tare da shi su zama huɗu, su zo su ba da labarin lokacin aka halatta masa. To sai ya wuce wannan da'irar da aka tsaye da shi, shi ya yi nashi, ya je ya yi kwarmato ba inda aka umarce shi da ya yi ba, to nan ne ya yi ƙarya. Al'alamatu Sa'idi alaihi rahmatullah na cewa fa innahum kadhibuna fi hukmillah, a hukuncin Allah, li'anna Allah harrama alaihim at-takalluma bi hadha, dan Allah ya hana musu su yi magana, su faɗi wannan maganar, min duni arba'ati shuhud, ba tare da suna da shaidu huɗu ba. ولهذا قال, saboda haka ne Allah ce fa ulaika inda Allah humul kadhibun, wa lam yaqul fa ulaika humul kadhibun. Allah ce inda Allah, da ya nuna maka ƙaryar da suka yi a nan ba wai fi nafsil amri ba, a'a, fi hukmillahi, fi shar'illahi, a shari'ar da dokar da Allah ya gindaya sun yi ƙarya domin sun faɗi abin da ba shine daidai ba. Mala ya ce wa hadha kulluhu min ta'zim hurmati irdil muslim. Wannan duka Allah ya yi shi ne, ya sanya wannan doka ne don ya nuna maka girman mutuncin ɗan uwanka musulmi. Mutuncin ɗan uwanka musulmi yana da girma, bihaythu la yajuzu al-iqdamu ala ramyihi min duni nisabi shahadati bis-sidqi, ta yadda ba a baka damar ka jefe shi da wani abu na laifi ba, ba tare da kana da shaidun nan guda huɗu ba, wanda kuma zai yi wahala ka same su in dai akan irin wannan laifin ne. To idan haka Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana girman haƙƙin mutum ɗan uwanka musulmi da mutuncinsa. Ashe baka ga haɗarin gaske da wasu a yau suke a cikinsa? Sana'arsu shine cin mutunci, shine ƙazafi, shine yarfe, shine ɓata sunan mutum. Ita ce sana'arsu. Ba shi da abin da zai iya samu kuɗi sai ta wannan hanyar, saboda ya biya ma wasu buƙatunsu. Wasu sun sa shi cewa ka ɓata sunan wani, ka lalata mana wane, ka ɓata shi a idon jama'a, ga 'yan 20,000, 50,000, 100,000, ka je ka shiga rediyo ko ka je Facebook ko ka je Twitter ko ka je ko ina ne, ka je ka yi bayanai na ƙarya da gaskiya don ka ɓata shi. Ashe kana ga wanda suke wannan ba sa kan hatsari mai girma? Idan har haka Allah subhanahu wata'ala yake ƙoƙarin kare mutuncin ɗa musulmi, wanda ma aka ce an gan shi ɗin da laifin amma ba a samu nisabin da yake tabbatar da cewa ya yi laifin ba, ka duba yadda Allah subhanahu wataala ya hukunta ma wanda ya zo ya masa ƙazafi da cewa maƙaryaci ne a wajensa. Haƙƙin musulmi yana da girma. Ka ci haƙƙinsa fi irdihi ko fi malihi ko fi ahlihi ba ƙaramin abu ba ne. A yanzu kuma ba mu ɗauke shi komai ba, mu ɗauke shi komai ba. Duk wani laifi da za ka yi tsakaninka da Allah, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah gafara, ka tuba, tuba ta gaskiya, sai Allah ce ya yafe maka. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. Wanda duk zai aikata mummunan aiki ko ya zalunci kansa, ba ya zalunci wasu ba, ya zalunci kansa ta hanyar yin abin da aka hana shi ko ya bar abin da aka wajabta masa, thumma yastaghfirillah, sannan ya nemi gafarar Allah, Allah ce yajidillah ghafurar rahima, zai samu Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne, mai yawan tausayawa ne, zai gafarta masa, zai kuma yi masa rahama, ya masa afuwa. Amma da aka zo haƙƙin ɗan adam sai ba a yi maka wannan tayin ba. To man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Anan ba a kawo maganar ka nemi gafara ba a yafe maka. Wanda ya aikata wani laifi, ya aikata wani laifi ko wani laifi babba ko ƙarami, sannan ya jefa shi akan wani wanda bai ji ba bai gani ba, Allah ce faqad ihtamala buhtanan, ya ɗauko wa kansa wani babban ƙire, wato sakamakon ƙage wanda yake mabayyani. Allah ba zai ƙyale shi da wannan ba. To amma yanzu wannan ya zama shine mafi sauƙi a wajenmu. Mutum ya yi ma wani ƙarya, ya masa sharri, ya koma gefe kuma ya ta dariya, ya ɗauko maganarsa ya yanke ta yadda ba za ta ba da ma'ana cikakkiya ba, Sai zo ta yaɗawa saboda kawai ya ɓata shi, shi burinsa ya ɓata shi. To kana ga wannan aka je lahira ina zai kai kansa? Allah zai ƙyale shi ne, ko shi wanda aka yi ma wannan abin zai rabu da shi ne ya sha? Ba zai ƙyale shi ba. Allah ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Allah ce ba dan falalar Allah gare ku ba da rahamarsa a duniya da lahira, da azaba mai girma ta same ku kan abin da kuka yi kutse a cikinsa. Wato Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa waɗanda aka yi wa afuwa cikin muminai, tunda nan ana magana ne da muminai, ba da munafikai ba, ba da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba, ba da yaransa ba, sunan ba sa ciki. Maganar mutum da inda aka ce zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, to an aje maganar Abdullahi ibn Salul da sauran yaransa munafikai. Su waɗannan Allah subhanahu wata'ala baya ta tasu a nan, sai an je lahira za su ga abin da suka, za su kwashi abin da suka girba, za su girba abin da suka shuka. To amma nan da muminai ake shi, ba dan falalar Allah ba da rahamarsa a duniya da lahira. Allah ya muku rahama, ya muku falala a nan duniya iri-iri, ni'imomi daban-daban. Daga cikin manyan ni'imomin da Allah ya muku shine ya jinkirta muku har kuka samu damar ku tuba. Babu ni'imar da ta kai wannan. Allah subhanahu wataala ya daga maka, ya baka aran lokaci har ka tuba daga laifin da kake, baka mutu kana yin wannan laifi ba. Wannan ba karaman ni'ima bace. Sannan wa rahmatuhu, da rahmarsa gare ku da zai muku afuwa, ya karɓi tubanku yayin da kuka tuba, bai gaggauto muku da azaba ba. Ba dan wannan ba, lamassakum fima afattum fihi azabun azim, da abin da kuka yi kutse a cikinsa, da azaba mai girma ta same ku saboda abin da kuka yi kutse a cikinsa na faɗar wani abu da ya shafi mutuncin na Aisha radiyallahu ta'ala anha. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Insha Allah a gobe za mu karkare fassarar wannan aya, sannan mu ci gaba da sauran ayoyin da suke gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.